Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce zai ware naira biliyan 58 wajen siyan kayayyakin abinci don rabewa al'ummar ƙasar nan, ma'ana hatsi. Kuma wani rahoto ya ce 'yan majalisar dattijai da 'yan majalisar wakilan tarayya su ne za a danƙa alhakin rabon kayayyakin abincin ga su don su ne wakilan al'umma. Rahoton ya ce kowane sanata kayayyakin abinci na naira miliyan 200 za a bashi, yayin da kowane ɗan majalisar wakilan tarayya za a danƙa masa kayayyakin abinci na kimanin naira miliyan 100 kowannensu don ya raba a mazaɓarsa. To sai dai wani rahoton ya bayyana cewa kuɗaɗen za a rabe wa 'yan majalisun ba kayayyakin abinci ba, lamarin da wasu suke ganin daga nan ne babban matsalar take, duk da dai 'yan majalisun sun ƙaryata. To tambayar a nan ita ce, su wane ne za su amfana da wannan rabon? Idan aka baiwa 'yan majalisu rabon abincin, to su kuma 'ya'yan jam'iyyun adawa fa? Anya wannan lamarin baya kama da siyasa? To in dai haka ne, wani mataki gwamnatin tarayya ya kamata ta ɗauka na yin tuntuɓa don tabbatar da cewa waɗanda alhakin rabon ya kamata ya kai gare su ya kai? To wai kuwa ba ma haka ba. Anya idan gwamnatin tarayya ta sai hatsi na abinci na kimanin naira biliyan 58 ba zai jawo ƙarancin abinci a faɗin ƙasar nan ba kuwa, har ma ya kai ga ninkan farashi ya zamanto cewa an shiga ha'ula'i? Muna dakon ra'ayoyinku akan haka.